Kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da fada Prime Minister domin sanar da ku cewa majalisar ministoci ta yi zaman taron ta ranar yau ɗin nan Talata, ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Brigi Rafini, bugu da ƙari shugaban gwamnatin ƙasar nan. Sai dai taron ya gudana ne ta hanyar hikimar video conference domin ba Prime Minister damar tattaunawa da mambobin gwamnatin dangance da waɗansu muhimman batutuwa da za su taimaka wajen tafiyar da harkokin jagorancin mulkin ƙasar nan. Kamar yadda kuka riga kuka sani, gwamnatin ƙasar nan ta ware kwanaki 3 na zaman makoki sakamakon mummunan harin da wasu 'yan ta'adda suka kai a wasu ƙauyuka biyu cikin gundumar Walam a jihar Tilaberi. Mummunan harin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum 100 cicif jama'a talakawa. Sakamakon wannan hari, tuni dai a ranar jiya hukumar kare hakkin ɗan adam ta ƙasa CNDH ta yi wani taro inda daga bisani ta fitar da sanarwa domin yin tsokaci dangane da wannan mummunan harin wanda 'yan ta'addan suka kai a cikin jihar ta Tilaberi. Hukumar kare hakkin ɗan adam ɗin ta ƙasa ta yi kira ga gwamnatin ƙasar nan da aiwatar da binciken kwakwaf domin gano wanda ko waɗanda suka aikata wannan ta'asa.
Hukuma ta yi Allah wadai da wannan abin da ya faru, kuma cikin wannan hatsari da aka yi wajen mutum 100 suka rasa rayukansu. Hukuma mai kula da haƙƙin ɗan adam ta yi Allah wadai da wannan abin, kuma tana kawai gaisuwa da uwayen da yan uwan matacce wanda suka rige mu, kuma Allah sa kwanciya huta ce. Hukuma mai kula da haƙƙin ɗan adam tana kira wajen hukumomi, hukumar ƙasa da ai bincike cikakke wanda ya zamanto nagari, a samu a san mutanen wannan suka wannan ɓanna, kuma a gurhadan da su gaban koti.
To dai game da wannan mummunan hari, haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago ta CDTN a ranar yau ɗin nan ta gudanar da bukukuwan cikon shekarun ta 20 cicif da kafuwa, kuma ta yi amfani da wannan dama domin yin tsokaci dangane da wannan mummunan hari wanda 'yan ta'addan suka kai a wasu ƙauyukan guda biyu na cikin gundumar Walam a jihar Tilaberi. Ga dai ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta CDTN, Kane Ibro, da ƙarin bayani.
Kashin gilla wanda ya kawo rasa rayukan 'yan ƙasa fiye da 100. Babbar ƙungiya ƙwadago ta CDTN tana tir da Allah wadai da waɗannan 'yan tada zamna tsaye bisa ga aikin da suka yi na ashar. Babbar ƙungiya ta CDTN tana kira ga gwamnati da shi kawo duka abin da ya kyautu, ya ɗauki matakai don saboda a kiyaye lahiya ta 'yan ƙasa. Babban ƙungiya ta CDTN tana aika ta'aziyyarta ga duka 'yan ƙasa, ko in ce a duka iyalin waɗanda sun ka samu wannan rashi. Babbar ƙungiya ta CDTN tana fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kwanciya huta ce ga waɗanda sun kargiyayi. 5 ga watan Janairu 2001 zuwa 5 ga watan Janairu 2021, yau shekara 20 cif da wannan ƙungiya an ka ƙirƙiro ta. A halin yanzu babbar ƙungiya ta CDTN tana kumshe da ƙungiyoyi na ƙwadago waɗanda sun ka kai fiye da 50 a duka kowane ɓangare-ɓangare na ma'aikacin ne. Babbar ƙungiya ta CDTN tana da wakilai a duka jihohin ga takwas na Nijar. Bisa ga aika wanda ƙungiyar CDTN ta yi ko ta ci gaba, ƙungiyar CDTN ita ce ta hana wannan zuwa an ba cikin lokaci ba. Ƙungiyar CDTN ita ce ta kawo armashi Gaba da wannan bashi na wannan biyan bashi na albashi na ma'aikata wanda shekara aro-aro gwamnati ta kange. Ƙungiyar CDTN ita ce ta kawo CARENI. CARENI ita ce wadda za ta kula da kuɗaɗen masu zuwa ritaya. Ƙungiyar CDTN ta yi kokowa don sabida kowane ma'aikaci na Nijar ya samu gidan da zai shiga, shine logement sociaux wanda ake yi. Ƙungiyar CDTN ta samu ragin jangali wanda aka ɗiba bisa ga albashin ma'aikata don sabida ma'aikata su samu rahusa. Ƙungiyar CDTN ta yi kokowa matuƙa don sabida a tace bisa ƙungiyoyin da sun ka zama sun a cikin Nijar, shi ya kawo mu wannan zaɓe wanda ake ce ma election professionnel wadda ta zanta ɗaya. Ƙungiyar CDTN tana cikin ƙungiyoyi na neman alhakin ma'aikata ko na neman jin daɗin 'yan ƙasa duka gaba ɗaya. Ƙungiyar CDTN ƙungiya ce wadda a dangance ga haɗin kan 'yan ƙasa tana kokowa don 'yan ƙasa samu haɗin kai. Ƙungiyar CDTN tana kokowa don sabida harakoki su ta yi da rahusa bisa ga abin da ya sahi rayuwar ma'aikata duka na Nijar. Tana kokowa a kullum don sabida a ɗauki ma'aikata isashi, saboda an ga yawan ma'aikata shina da ƙaramci. Ƙungiyar CDTN za ta ci gaba a yau, a gobe, a gata, a jibi bisa ta kawo kwanciyar hankali ko kuwa ta kawo kwanciyar hankali ko ta jin daɗin ma'aikata.
Wata sabuwar ambaliya na ƙoƙarin mamaye wasu unguwanni na Harobanda kamar Lamor da Zarmagandai. Bincike ya gano cewa cikowa da isa ta yi ne ta jawo wannan matsala. A jiya babban magajin garin Yamai Muktar Mamudu ya zagaya domin ganin halin da jama'a ke ciki.
Ya koma jaddada kira ga mazamna wa'annan ungoyin da su yi niyya su bar wannan wajen, tunda ba a zamanta kowace shekara ana irin wannan aikin, domin yanzu duk ga yadda ta cage ba mu iya gyara ta, don ku sai ta ɗauki lokaci ruwan na shigowa cikin gari. Don ku da haka nan ne ya yi kira ga jama'a wa'anda abin ya shafa da su bar wajen.
To jama'a masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mana gabatar muku labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya, sai an ji ku.